Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da kuma dukkanin addu'o'inmu, ya kuma biya muna dukkanin bukatunmu. Yau ma zai kasance ci gaba da karatun jiya, abinda mun ɗauko da niyyar kwana 2, amma kuma abin ya ja ko? To duka dai buƙata ce ta sa hakan ya kasance, wanda tun 2 ga wata da muka fara wannan karatun muna magana ne akan yanayin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu. Duk da yake wasu sun ce al'ummar Najeriya suna cikin jin daɗi, sun ce yanzu duniya ma ta fi daɗi bisa ga jiya. To mun dukkanin maganganun da muka yi tun ran 2 ga wata har zuwa yau 6 ga wata suna takura ne, in summary, su kasance na farko kira ga 'yan kasuwa kun da cewa su daina ɓoye abinci da sauran kayayyakin masarufi, domin mun san suna ɓoye abinci da kayan masarufi har sai sun yi tsada sa'an nan su fitar ko su riƙa sayan ma mutane da tsada. Wanda wannan shine abin da na fara magana a kai, cewa su daina, domin ko wannan yana daga cikin nau'i na cutar da muminai. Ka ɗauki abin da muminai musulmi suke amfani da shi, ka kai ka ɓoye sai ya yi tsada, ka fitar ka sayar da tsada. Al'umma na wahala kuma al'umma na shiga cikin tsanani. Na ce wannan ba daidai ba ne. Sa'an nan na biyu, na kira ga masu hannu da shuni cewa ina manyan masu kuɗinmu, kama daga 'yan kasuwa har zuwa ga ma'aikata, har zuwa ga masu wasu sana'o'i a hannu, da duk inda dai wani mai hannu da shuni yake. Kun san na yi kira cikin wannan karatun namu da cewa su riƙa ciyarwa fi sabilillah, su riƙa ɗibar dukiyarsu suna bayarwa wajen ciyar da addinin Allah gaba, kuma su riƙa ɗibar dukiyar suna bayarwa wajen raya al'umma, wajen rage ma al'umma irin raɗaɗi wanda ake ciki yau, da kuma matsatsi na tsadar abinci da tsadar kayan masarufi wanda al'umma ta wayi gari yau a ciki. Na uku kuma na kira ga shugabanni da cewa su ƙara fitowa da hanyoyi na ciyar da al'umma, da hanyoyi na sassauta farashin abubuwa, kayayyakin masarufi da abin tuta. Wannan kiran kuma na yi shi tun daga shugaban ƙasa ko? Har zuwa ƙasa, har zuwa ga hakimai.
Duk wanda yake da wata hanya wadda zai iya ciyarwa, ko kuma yake da wata hanya wadda zai iya taimakon al'umma wajen ragewar farashin waɗannan abintotan da kayayyakin masarufi, to na yi kira gare su da cewa su yi ƙoƙari su aikata domin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, talakawa su samu sassabcin rayuwa. Sannan na huɗu, na ambaci falalar ciyarwa, irin amfanin da ke ga ciyar da musulmi ko? Da kuma irin sharrin da ke ga ruwa, cewa ruwa ba ta haifar da wani abin alkhairi. To sai aka samu wasu daga cikin 'yan baya, su kuma suna ƙoƙari suna zuwa gida-gida suna faɗa ma manyan masu kuɗi cewa ku jimƙe hannayenku, ku riƙe dukiyoyinku, kada ku ciyar da kowa. Ai talakan Najeriya yau ya fi jin daɗi bisa ga lokacin da aka fito, yau ta fi daɗi bisa ga lokacin Sardauna, yau ta fi daɗi bisa ga lokacin Shagari, yau ta fi daɗi bisa ga lokacin Babangida, yau ta fi daɗi bisa ga lokacin Obasanjo, yau dai ita ce daɗin duka ya fi. Har ma abin mamaki misali suke bayarwa cewa wai idan aka duba can da shago ɗaya ne ko kuma kasuwa ɗaya ce ke gare mu jihar Sokoto, amma yanzu da daɗin yayi yawa, daɗin yayi yawa, kuma sai kasuwannin suka ƙara yawa, kowace unguwa ga plaza nan ana ta hada-hada ana ciniki. Sa'annan can da sai ka je Saudiya za ka ga kaza wadda take juyawa, amma yanzu wai ga ta nan kowace unguwa kaza juyawa take. Kuma idan kai lati baka zo cikin lokaci baka iske an sayar. Shin ko daɗa aljannun Annabi Sulaimanu ne suka zo suka saye ko al'ummar Sokoto ne? Aljannun Annabi Sulaimanu ne waɗanda suka kwashe kuɗaɗen mutane, su ne suke saye, da waɗanda suka koma cikin kasuwa suka ƙara ma haja tsada, su ne aljannun, su ne ke saye kajin. Shi dai talaka garin rogo ma ya buwaye shi. Kuma har aka ce wai abin mamaki yin kira na cewa a ciyar wai kuwa ce da kuma rashin gode ma Allah. Don na ce a ciyar shikenan kuwa ce nake yi ko ban gode ma Allah ba? Menene godiyar Allah ko menene kira zuwa ga ciyarwa? In dai rashin gode ma Allah, kira zuwa ga cewa masu hannu da shuni su ciyar da talakawa shine rashin gode ma Allah, to wanda ya fi kowa rashin gode ma Allah shine Annabi Muhammad. Sa'annan sahabban shi, domin ko haka suka waye gari. Kai daga cikin sahabban Annabi akwai Ash'arawa, akwai Ash'ariyun, waɗanda masu hali daga cikinsu idan abincin wasu talakawa ya ƙare, game abinci ake yi gaba ɗaya, kowa ya kawo nashi sai a game a sake rabawa daidai wa daida. Ni na aminta, shi wancan mai kuwar ya aminta, in kawo duk abin da ke gare ni, ya kawo abin da ke gare shi, a game da talakawa a raba.
Allah kare ka.
Do Allah mutane su ɗan riƙa saurarawa. To ina kira gare ku masu hannu da shuni da cewa ku riƙe, ku ɗebi kuɗinku ku ciyar fi sabilillahi domin ku samu guziri na rayuwar da za ku yi bayan mutuwa. Ku ɗiba ku bayar, Allah ya ba ku tunnan duniya, lokacin mutuwar ku kuma ku haɗu da sakamakon abin nan da kuka ɗiba kuka bayar. Duk wani mai ba ku shawara yana faɗa muku wai talakawa a Najeriya, hususan ma nan Sokoto, wai suna cikin jin daɗin da talaka bai taɓa shiga cikin irin wannan jin daɗin ba. Mai kuɗi ya ware kuɗi zai sai motan shinkafa a zo a raba mu talakawa, sai ya dafi hannun shi ce kai, kada ka ciyar, talakawa na can cikin jin daɗi, kaji na can sun ƙare ko ina. Sa'an nan ka diba duk fulazoji ne ko ina ciniki ake yi. Mutane ya rasa bambanta Yawan ƙarin population na mutane, abinda ake kira ƙari na population da kuma ƙarin tattalin arziki, ya rasa bambanta wannan. Amma ko da yake ba ɓangaren shi ba ne, kada a damu. To shi dai Allah Maɗaukakin Sarki faɗa muku ya yi, ku masu kuɗi, duk lokacin da za ku aikata wani aiki na tausaya ma talakawa, to kada wani ya zo ya hana ku. Wala tuti, wala tuti kulla khallafin muhin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala tuti, kada ku yi ɗa'a, kada ku yi ɗa'a ga wa? Kulla hallafin mahin, ga dukkanin mai yawan rantsuwa, mahin wanda yake wulaƙantacce, wanda zai komo gindinku ku masu hannu da shuni yana faɗa muku talaka na cikin wadata kada ku ciyar, mai fitar da kwanon abinci lokacin buɗe baki da kunu da ruwan sha ana faɗa mai kai ai yanzu talakawa sun yi kuɗi, yanzu duk kajin da ke cikin jihar nan sayewa suke yi, da ma kayi latti za ka iske babu kajin. To idan an sai kajin, don Allah gidan talaka ake zuwa da su koko gidan masu hali? Talakawa ne ke ci ko masu hali? To don an ce kuma a ciyar da talaka shine za a komo a ce wai ba a gode ma Allah ba. To in dai shine rashin gode ma Allah, Annabi Muhammad shine farko, kuma Qur'ani shine littafin da ya koyar da rashin gode ma Allah. Aya nawa Qur'ani ya zo da ita ta ciyarwa? Rashin gode ma Allah kan a ce ma talaka tashi ka yi zanga-zanga ko? Wanda ba mu taɓa faɗin haka ba. Mu kullum muna faɗa ma talaka ka gode ma Allah kuma ka yi haƙuri da yanayin da ka samu kanka ciki, kada ka je ka yi tashi hankali. Sa'an nan babu wanda ya kai ne ba da addu'a ko? A ce a yi ta addu'a, ga addu'a nan ka samu arziki, ga addu'a nan ka samu mi, ga suna ina ta bayarwa ga mutane. To amma a ɗayan ɓangaren kuma bai hana a ce ma mai kuɗi kai ku kai da Allah ya ba ɗi ba ka bayar, domin ku Allah ya ce ka bayar. Ayoyi cikin Ƙur'ani ga sunan inda suke horo da cewa ka bayar, kuma ga ayoyi nan da suke horo da cewa kada ka yi ruwa. Rowa ba abin kirki ba ce, wanda duk ya rayu cikin rowa kuma ya halakar da kai. Sa'an nan wane ne ke karantar da talaka ya gode ma Allah kamar yadda nake yi? Kullum gwada ma talaka nake fa, ba fa saba ma Allah na yayi Allah ya jarabce shi da talaucin ba. Kada ya ɗauka haka, shi ko mai kuɗi ba rawa ya ma Allah, Allah ya bashi ba ko? Ina ta kwantar ma talaka da hankali cewa ga ma Annabi Muhammad, dubi rayuwa wadda ya rayu a kanta. Ga sahabban Annabi nan irin su Abu Huraira, ga sahabban Annabi nan irin su Abu Sa'id al-Khudri, ga sahabban Annabi nan irin su Salman al-Khairi ibn al-Islam al-Farisi, ga sahabban Annabi nan irin su Ammar bin Yasir, ga sahabban Annabi nan daban-daban daban-daban. Sun fi mutum 70 daga cikin ashabu suffa, sun fi mutum 100 daga cikin ashabu suffa, waɗanda abin da za su ci ma yau ba su mallaka ba, yunwa ma kayar da su take yi. Sannan babu ɗaya daga cikinsu wanda ya mallaki sutura biyu wadda yake sawa. Kai ma za ka samu yawa yawansu suna da sutura wadda ma ba ta iya da rufe jikinsu, tare da cewa ko manyan mutanen musulunci ne. To ina ta kwantar ma talakawa hankali ko? Na cewa su kalli haka su kwantar da hankalinsu, kada su ɗauka Allah bai son su ne. Ko ba haka nake yi ba? To su kuma wasu Suna can suna amfani da wannan, suna ganin cewa za a je wajen wane, a je a ce malam wane ya ce kaza, a je malam wane, ana ta zumɗe ko? Hallafin mahin hammazin, wanda yake mai yawo da zumɗe, yawo da ƙeta. Wane wane ya ce kaza, ga maganar wane inda ta yi, kuma ga inda aka kai ta nan, domin wai a hasa wuta ta fitina. Masha'in binamim, wanda yake mai yawatawa, mai zagayawa da annamimanci da gulma. Ai honorable wane wane bai son ka, ai wane wane bai son ka, ai wane wane ya ce kaza, ai wane wane ya ce kaza. Ba haka suke yi ba? Shine aikinsu. Sannan manna'il lil khairi, mai hani ga alkhairi, shi fa bai iya ɗauka ya bayar. Sannan masu bayarwa ɗin ma faɗin yake alhamdulillahi buhun shinkafa 70,000, naira 75,000 yake, alhamdulillahi, sai ka saye shi don dolen dolen dole. Ana yi talaka wa'azi a haka? Yau ko presidency haka ta yi? Yau kafuran duniya, kafuran duniya ma ba su yi haka ba. Ƙungiyoyin kafurai cewa suke talakawa ku yi haƙuri da wannan yanayin ko? A yi addu'a, su ga nasu ce Yesu Almasihu ya ɗauke muna wannan. Mu ko musulmi fa? Sannan a ce mu talaka ba su cikin matsuwa. Najeriya, presidency ta fito ta ce suna cikin matsuwa. Sarakuna sun fito sun ce suna talakawa na cikin matsuwa. Shugaban ƙasa ya fito ya faɗi, vice president ya fito ya faɗi, gwamnoni sun faɗi, har zama sun yi, sanatoci sun faɗi, rep reps sun faɗi, ministoci sun faɗi, gwamnatoci har palliative suka bayar ko? Nan jihar mu mun ga har shinkafa aka raba, aka yi rabon shinkafa wanda ba a saba irin shi ba ko? Ƙauye ƙauye, tunga tunga, lungu saƙo, babu inda ba a ɗauki shinkafa aka kai ba. Shinkafa mice aka kai ta talaka na cikin wadata ko tana cikin matsuwa? Menene ma'anar kalmar palliatives? Menene ma'anarta? Ma'anarta ana cikin gata da jin daɗi, a ƙara jin daɗi da gatan. Talaka na cikin matsuwa. Sai dai ba a ce talaka yi bori ba, aka ce talaka yi hankuri. Annabi Muhammad ya rayu cikin rayuwa kaza, sahabbai sun rayu rayuwa kaza, wanda duk na ba da misali a nan. Ko ba haka yake ba? Ko kuma manya ku ciyar, mai abin hannu ne ya ɗiba ya ciyar. Sai dai su waɗannan masu wannan maganar sun manta da inda suka fito. Shi yasa kuma al'ada ce ta ɗan adam, duk lokacin da ya fita cikin wahala ya hangi cewa ya damfari samu, to haka yake. Muna da hadisi ingantacce, hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi muttafaqun alaihi. Imamul Bukhari, wato Imamul Muhaddisin, ya zo da wannan hadisi a littafin Sahih, hadisi na 3464. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2964. Kissa ce mai tsawo wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ta wasu mutane guda uku talakawa, kuma talakawa ma masu aibi ga jikinsu. Na farkonsu yana da ciwon fata kamar ƙyafsi haka ko kuma kuturta, yana da ciwon kuturta. Na biyu kuma yana da sanƙo, mutum na mai muni wanda duk inda ya je neman mata ma ba a bashi. In ya zauna cikin mutane saboda tsananin munin shi ma watsewa ake yi. Na uku ko makaho ne, bai gani. Don haka sun rayu cikin talauci da kuma damuwa. Ana cikin irin wannan yanayin sai Allah ya nufi ya jarabce su, sai ya aiko ni mala'iki. Mala'ikin nan ya zo wajen wannan kuturun, ya tambaye shi wai menene matsalar shi? Ya ce ai matsalar shi wannan kuturtan mutane suna kyamar shi, menene da menene. Mala'ikin nan ya ce to, ya shafe shi sai fata shi ta koma daidai, ta koma mafi kyawun ɗan adam nan take. Ya ce to cikin dukiya me kake so? Ya ce kai, cikin dukiya ba abin da ke bani shawa irin raƙumma. A wannan lokacin raƙumma su ne kamar jiragen sama a yau.
Don haka sai ba shi wata raƙuma mai ciki wata 10 wadda ta kusa haihuwa. Ya ce a shi ka riƙa. Ya ce Allah ya maka albarka cikinta. Wannan mala'ikin ya juyo ya zo wajen wannan mai sankon, ya ce ya ba wa Allah, wa me ke damuwarka a rayuwa, menene matsalarka? Ya ce to matsalata shine wannan sankon nawa wanda ko ina gudu na ake, ba a shawata ko ba a ra'ayina saboda ina da wannan sankon. Ya ce to, ya shafi kanshi, gashi ya fito, sankon ya cire, muni ya cire, ya koma mafi kyawun mutum daga cikin mutane. Ya ce kuma cikin dukiya yanzu bawa Allah mai kafi so? Ya ce to cikin dukiya dai babu abin da nake so kamar shanu. Sai aka ba shi wata saniya mai ciki. Ya ce Allah sa ma albarka cikinta. Ya wuce ya zo wajen wannan makafon, ya haɗu da shi, ya ce kai ma menene matsalanka? Ya ce matsala ta ido. Ya shafi ido suka buɗe. Ya ce menene cikin dukiya ya fi burge ka? Ya ce to gaskiya cikin dukiya ba abin da ke burge ni tamkar awaki. Aka ba shi, aka ce Allah ya saya ma albarka. Ya wuce. Tsawon zamani wannan albarkar da aka roƙan musu, sai gashi mai raƙumman nan, kuturun nan mai raƙumma, raƙumman shi sun cika wani irin rafi, duk inda ka duba ɗiya raƙumma ne ga sunan, raƙumma masu kyau. Shi kuma wancan mai shanun shi ma wani rafi cike da shanu, shi ma wancan mai awakin ga sunan sun cika sun dubu kan dubu. Sai mala'ikin nan ya zagayo musu ɗai bayan ɗai, ya iske wannan wanda aka warkar daga kuturta aka ba shi raƙumma, sai ya yi shiga irin ta kuturun nan sadda yana cikin rashin lafiyar kuturta. Ya zo mishi ya ce ya ba wa Allah, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka can da kana cikin wani hali, Allah ya baka ya warkar da kai kuma ya baka wa'annan raƙumman. Ya ce ni? Ya ce wallahi ni ban taɓa shiga wani hali ba. Kun ga batulu ko? Ya ce ka tuna fa lokacin da ya ce wallahi wannan dukiyar ma ka sani na gade ta tun daga kaka da kakanni. Ya je tarar da wannan mai shanun wanda da yake da sanko ko, sai ya zo da shiga irin ta mai sankon nan kamar yadda wancan yake. Ya roƙe shi kamar yadda ya ma mai raƙumma. Ya ce ni ban taɓa shiga matsala rayuwata ba. Ya ce ka ganni nan ni ɗan biliyoniyoyi ne, jikan biliyoniyoyi. Wannan dukiyar na gade ta ne tun daga kaka da kakanni, da haka ni ban da matsala da kai. Ya koma ma wancan makahon mai tumaki, ya roƙe shi. Sai makahon na ya ce wallahi haka ne. Ya ce ni na taɓa zama cikin yanayi na rashi. Ya ce da ni makaho ni kamar yadda kake makaho, amma kuma sai Allah ya ciyar da ni. Ya ce don haka yanki abin da kake so ka je da shi, Allah ya bani kuma Allah na ba. To idan ka fito a cikin matsala haka ake so ka yi, kada ka manta da inda ka fito. Sannan ka buɗe baki ka ce a taimaka ma waɗanda ba su da, ba shi ke nuna wai baka gode ma Allah ba. Sannan cewa a ciyar da bayan Allah wai kuwa ce, kuwace kuwace ne, wannan akwai su'ul adabi ciki. Mutum ya karanta ayoyin Alkur'ani, ya karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kuwa ce yake yi. Wannan ko alama ba daidai ba ne. Har ma in mutum ya ga cewa bai gamsu ba, yana iya ya taka Allah na saman sama ta bakwai ya je ya amsu. Duka wannan su'ul adabi ne. Don akwai wanda in na ce ka cire Allah cikin zancenka ka sa suna na wurin nan, ba za ka iya ba, saboda kana tsoro abin da zai biyo baya ko? Don haka ko shi ba zai yi murnar, ba zai yi farin cikin ya zan kana ambaton kalmomi masu haɗari game da Allah irin haka ba. Don haka a ji tsoron Allah, a gyara. Ni ba ni nufin aibanta kowa, ba ni nufin cuta ma kowa, Shekara ta 10 sha kusan 8 nan wurin muna tafsiri, ban taɓa ambatar wani ba, ban taɓa damuwa da wani ba, ba abin da ba a yi min ba. Akwai radda aka kama ni, aka kai aka tsare, aka sako ni, gurin ya ƙara cika, ana jiran in yi magana. Na san abin da da dama ke son su ji na faɗi, na tsallake ban ce komai ba. An saba a yi wannan, a yi wancan, a yi wannan, a yi wannan, amma ba ni magana. Saboda ni a rayuwata abin da na ɗauka, idan na zauna wannan teburin ba kaina nake kariya ba, wata kujera ce ta karantar da addinin Allah, karantarwa ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wanda ya ƙetace ni ba da shi nake ba. Kuma tare da haka duk kulle-kullen da suke tayi, suke tayi, suke tayi da ba dare ba rana, ku ji ni ba abokan gabana ba ne. In dai abin da suka yi min ne wannan watan na Ramadan, na cewa a rufe masallacin nan, na cewa a kore ni Sakkwato, na cewa ni dan wane ne, na cewa a yi min kaza, na cewa a kai ni a rufe, na cewa a kai ni suna ta zagaya, ni na ma yafe musu. Sai dai abin da nake faɗi, don Allah a ci gaba da wa'azi, masu hannu da shuni su ciyar da talakawa. Su kuma talakawa a yi ta gwada musu yadda magabata suka rayu, cewa su ƙara haƙuri kamar yadda nake musu ko? Kullum ina gwada musu cewa bai kuɗi ba fin su ne ya yi ba, kuma abin da suke ciki na jarabawa ta talauci ba wai Allah bai son su ba ne. Akwai talakawa da dama waɗanda a gurin Allah sun fi matsayi, sun fi ƙima, sun fi girma bisa ga waɗanda suke masu kuɗi ko? Na yi ta ba mu misalin waɗannan talakawan. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Sahal bin Sa'ad Asa'idi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi yake ba da labari, ya ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na zaune da sahabbai shi, sai wani mutum ya shuɗe. Wannan mutumin da ya shuɗe, Annabi ya gan shi cikin ni'ima, ga shi bisa wani ingarman doki. Wannan mutumin ga shi cikin shiga ta ƙawa, babban biloniya, ɗaya daga cikin mafi girma mafi darajar mutane. Sai ya taɓi wannan sahabin nashi ya ce, ya fulan, ma ra'ayuka fi haza? Menene ra'ayinka cikin wancan mutumin wanda ya wuce? Menene ra'ayinka game da shi? Sai ce, rajulun min ashrafin nas. Ya ce, ai wancan mutumin da ya wuce mutum ne daga cikin can. Ya ce, haza wallahi hariyun iza khataba ko kuma in khataba an yunkaha. Ya ce wancan wallahi tabbas ne duk gidan da ya je nemi mata za a bashi. Yanzu kamar a ce mutum sanata ne ko? Allah ne zai je wani gida ya nemi mata ba a bashi ba. An fahimci wannan? Sai irin gidan su Shehu Shiyo, waɗanda su kan in sanata ya zo za a ce mai to zauna da baki ina hadda ka ta tsaya, karanta muna Ali Imran da ka, sannan kai muna tafsirin Suratul Bayyina. Idan kai yi haka muka ɗan haɗa maka da wasu 'yan hadisai biyu uku cikin Bukhari da Muslim, to miƙo sadaƙinka, amaryar ma ɗauki abika ku ta tafiya, ba sai an yi wani buki ba. Ya ce wa in shafa'a an yi shafa'a, in kuma ya nemi ceto, ƙila polis suka kama ko wani abu ya faru ya sa baki, to za a saurara ko? Za a karɓi ceton shi. In ya nemi agaji ya ce a saki wane ko a yi ma wane kaza ko a ɗauki wane aiki ko a ba wane kujera kaza, za a bayar saboda babban mutum ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru ya ƙyale shi. Zuwa ajima sun mamarra rajulun akhar, sai wani mutum na daban ya shuɗe shi kuma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi wannan sahabin nashi ya ce, ma ra'ayuka fi haza? Menene ra'ayinka cikin wancan? Faqala ya Rasulullah, haza rajulun min fuqara'il muslimin. Yace ai wancan mutum ne daga cikin talakawa musulmi. Yace ai wannan mutumin da kake gani hariyun in khadaba Allah yunkaha. Yace wallahi Tabbas ne wancan duk inda ya nemi aure ba a bashi. Ya ce, ya Rasulullahi, dubi kafaɗar rigar shi duka ta koɗe, dubi takalman shi har sun hude, ga nan da faso ga ƙafafuwa, yana ta ce asawaki ko ya sa taɓa ni ka sha hadisi, yaron game Sahihul Bukhari. Wancan kan duk inda ya je nemi mata da ƙyar ne za a bashi, an sai dai ya je irin yashi yashi haka, ire-iren gidaje waɗanda suke iri ne, yuƙa da yuƙa sai ɗaɗi, talauci da talauci sai a yi tabalcin wuta ko? Wa in shafa'a Allah yushaffa, in kuma ya nemi ceton wani ya rubuta ma note ya ce a baka aiki, ya ce wancan ai za a yaga ma takarda a kora ka, ya ce wancan kam gaskiya ba ma da lagare shi ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza, ya ce wannan mutumin da kake dibi, ya ce khairun min mil'il ardi misli haza, ya ce wallahi ya fi alkhairi gurin Allah bisa ga a cika ƙasa da irin wancan babban mutumin da kake gani. Don haka so da yawa kake talaka, amma kuma matsayinka wurin Allah ya kai wani babban matsayi. Don haka kada ka damu, duk lokacin da ka samu kanka cikin talauci, ka tuna da waɗanda suka fi ka talaucin, manyan mutane waɗanda suka fi ka talauci, sai kai kwaikwayo ya suka yi. An fahimci wannan? Sai kai ta roƙon Allah, in ma kana kukan abinci ne, kuka ga Allah, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kamar yadda nake faɗa muku tun farkon karatun nan, cewa kada ka ɗauka fa wai talauci ko kuma rashi wai wani abin ƙyama ne ko a'a, rashi ba abin ƙi ba ne. Da abin ƙi ne da annabi bai kwan gidan shi ba a ci ba, amma kuma su Kaisar da Kisira, sarakunan Rum da Farisa suna can cikin daula da zinari, suna can cikin buɗi, da sahabbai ba su kwana cikin yunwa ba. Mu musulunci shine izzar mu, ba kuɗi ba ko? Musulunci shine izzar mu. Don haka mu riƙe musuluncin sai izzar tamu ta ƙaru. Amma ba wai muna koke talauci ne zuwa ga mutane ba, ba muna koke Allah ne ga wani ba, a'a, muna kira ne zuwa ga cewa jama'a na cikin wahala, masu kuɗi su taimaka, masu kuɗi su taimaka. Yanzu wa'annan santocin da ake da su na feeding, idan kuma kowane mai kuɗi ya fitar da santa ɗaya a bakin ƙofar gidan shi inda ake ci, sannan masu kuɗin suka riƙa ɗan yanka wani abu suna aika ma talakawa a cikin gidajensu, shin ba sai abin ya wadata ba? In ma hukuma ce ake taima wannan, ai kuma sai a taimaka mata kenan ko? Ita ta yi, sannan talakawa sun yi, kun ga an samu sauƙi. Amma ana ta wasiya, ana faɗin wai kada ku ciyar, kada ku ciyar, mutane na cikin wadata, ai ba a taɓa samun wadata kamar wannan zamanin ba, saboda ba a taɓa samun waya salula in ba wannan zamanin ba, can da ba a shiga mota yanzu ana shiga mota, can da ba a menene, duka wannan ba magana ba ce. Kada malami ya ɗauke sunan shi daga magajin annabi ya koma magajin ɗan anace ko? Idan malami ya koma yana kiɗi irin na ɗan anace, to kuma ma ya kiɗi irin na ɗan ƙwairo, ya yi yabo a bashi, bisa ga ya zo ya koma ƙofar kowa ya ce duk masu kuɗi su naɗa hannu su koma shago da ɗan dunawa, inda duk talaka ya zo a buge ya faɗi, inda duk talaka ya zo a buge ya faɗi. Ka koma mallan ɗana ciki nan ko? Mai sa a doke talakawa suna faɗuwa, duk inda talaka ya zo a doke shi ya faɗi ya rera. A'a, ka zamo malami mai kira irin kira na annabi, wanda za ka ce a ba talaka a riƙa ciyarwa. Ko an ciyar, kada ka ce na ciyarwarka ta isa. Akwai wanda lada shi ta ishe shi? Tunda annabi ya bar duniya yana neman lada. Su Abubakar a Siddiƙul Akbar suka bar duniya suna neman lada. Da haka in gwamnati ce, Your Excellency, ka yi ƙoƙari, amma ƙara ƙoƙari, ƙara ciyarwa, kullum zaburar mai martaba ka ciyar, amma ƙara ciyarwa, a ci gaba da yi. Kakanka ɗan Fodiyo ya wuce da nan.
In wani mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ko menene, ƙara ciyarwa, ƙara ciyarwa, ƙara ciyarwa. Yana ƙarawa kana cewa ƙara, alkhairi ne, kullum ƙaruwa yake yi ko? Shi ne ka taimake shi. Kuma mu shi ne abin da muka karanta cikin littattafai, kuma shi ne abin da muka tarar gidanmu ana yi. Gidajenmu mun tarar da mukamai ga sunan daban-daban, kuma haka ake yi, haka muka ga suna yi, ko muka zo muka buɗe littafi a haka muka gani. Kullum ƙur'ani, babu inda ƙur'ani zai cewa to daga yau sallarka ta yi yawa tsaya nan, azuminka ya yi yawa tsaya nan, ciyarwarka ta yi yawa tsaya nan. Kullum cewa ake ƙara, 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 alkhairin ka ya ƙaru, darajarka a cikin aljanna ta ƙaru. Sannan masu hali, idan kuka ciyar, kanku kuka wa tattali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, ya ba mu hadisi na wani mutum wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gwadi karama gare shi daga cikin Banu Isra'il. Wani bawan Allah yana tafe cikin daji, cikin hamada, sai ya ji ana ɗumi sama. Ko da ya duba sai ji ɗumin na fitowa ne cikin girgije. Ya riƙe baki ya ce, to jama'a, ga ɗumi kuma cikin girgije. Sai ya ji ana isqi hadiqata fulanin, ana ce ma giragizai, kai wancan girgije, dawo da can, koma ka shayar da gonar wani. Ya ce tabɗija. Ya ce yanzu cikin giragizai a ce gonar wani? Ya ce sai na bi giragizan nan na ga wace gona ce. Ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, sai da ya kai ga wajen wasu manyan duwar watsu inda wani rafi, sai ya ga giragizai sun zube ruwa, wani rafi ya cika tab da ruwa, kuma rafin nan ba gona ba ce. Sai ya zagaya rafin, ko da ya zagaya sai ga rafi yana da wani baki inda yake zuba, sai ya bi inda ruwan ke tafiya, yana bin su sai ga sun shiga gonar wani mutum. Mutumin ga ya sa hauya yana ta jujjuya ruwa, yana ta jujjuya ruwa, yana ta gyaggyara ruwa, abubuwa na tafiya, gona na ta. Sai ya shigo gonar, ya taɓi wannan bawa Allah, ce kai bawa Allah, ya ce wa menene sunanka? Ya ɗago ce me kake son kuma sanin sunana? Ya ce don Allah ka faɗa mini sunanka. Ya faɗa mishi, ya ce wallahi wannan sunan shine na ji an faɗi cikin girgije, an ce a shayar da gonar wani. Ya ce lalle ne sai ka faɗa mini alkhairin da kake aikatawa wanda ya sa aka ce a shayar da gonarka. Abin mamaki, sai ce mishi to ni dai wallahi ban san abin da nake yi ba, face na kasance wannan gonar idan ta yi, kaga faɗin gandun nan, ya ce to idan ya yi abinci ya kai, na cire abincin da ke ciki na gyara, ya ce nakan kasa shi uku. Kashi na farko ya ce sai in ba talakawa, kashi na biyu kuma in ba iyalina, kashi na uku kuma in aje shi don gonar. Wata shekara sai in yi iri da shi, kuma in sa taki, in kuma ɗauki ma'aikata da kuɗin wannan kashin na uku. Ya ce kaji abin da nake aikatawa. Ashe wannan abincin da yake ɗiba yana ba talakawa shine dalilin da yasa duk da ruwa sai Allah ya mishi nashi girgiji na daban. Don haka ka ciyar, Allah ya maka naka girgijen na daban. Ka ciyar, Allah ya yi maka buɗi na daban. Allah yana azurta bawa ta inda ma bai sa zato ba. Inna Allah yarzuqu man yasha.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kun ga haka gona Abdullahi da Umar take ko? Shi ma girgije ake yi. Kowa na faɗin ruwa ruwa, sai girgije ya takaitu a mai ruwa cikin gona ta shi kaɗai, ya yi noma, ga sauran ƙasa can ko ina ya bushe, ko ina ya bushe, babu ruwa. Mu dubi wannan, yan uwa musulmi. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda yake ninninka dukiya a duk lokacin da ma'abuci dukiyan ya ɗabi'antu da ciyar da ita.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu cikin hanyar Allah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil, kamar ƙwayar gero ce ɗaya aka kai cikin gona aka shuka, saboda albarka sai ƙwayar geron nan ɗaya ta fitar da zangarniya ta gero bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kuma cikin kowace zangarniya akwai ƙwayar gero 100. Kaka shuka ɗaya ta yi zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana da ƙwaya 100. Ƙwaya nawa kenan? Ƙwaya 700. Kun ga ƙwaya ɗaya ta koma mi? Ta koma ƙwaya 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana lillinkawa ga wanda ya so. Sai Allah ya maishe ta ta koma 49,000, sai Allah ya maishe ta ta koma miliyan kaza. Ƙwara ɗaya da kasa sai Allah ya yi maka renonta sai ta koma miliyoyi. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah mai yalwa ne sa'an nan masani. Don haka ku diba ‘yan uwanmu masu kuɗi, masu hannu da shuni, ashe sadaka ba ta rage muku dukiya ko? To amma cewa a yi shiru tunda an gode ma Allah, sai kowa ya kawo baki ya yi shiru. Ga wasu nan na ta ƙara shiga cikin matsi, ga 'yan gudun hijira an koro sun cika gari suna cikin talauci, a ce a yi shiru ba a cewa a ciyar da su. Ga kuma Allah zarginmu yake cikin Ƙur'ani cewa mun yi shiru ba mu cewa ba mu kwaɗaitarwa a ciyar da miskinai. Kalla balla tukrimuna al-yatim.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
Wa ta'kuluna turath.
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla a'aha bal la tukrimuna al-yatim, ya ce ba ku girmama maraya da uban shi ya bar duniya shikenan kun canza mai fuska. Sadda mahaifin shi na da rai kuna janyo shi ga jiki, yanzu mahaifin bai nan babu kunya ta ido ko? Mahaifin bai nan tun da dama ba don Allah ake ba, shikenan sai ku riƙa wulaƙantar da maraya, kuna tunkuɗe su, kuna bambanta su da 'ya'yanku. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba kwa kwaɗaitarwa ga ciyar da miskini. Shin aikin da nake yi a nan ƙarar Allah ce nake ko koke Allah ne nake ko kuma kwaɗaitarwa da a ciyar da miskini? To gashi Allah yana zargi wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turasa, sa'annan kuna cin dukiyar gado, dukiyar maraya. Shi ana cin dukiyar maraya yau ko ba a ci? Har Allah Allah ake wane ya mutu ko? Kaga kowa ya taso. Wutuhibbunal mala, kuma kuna son dukiya, hubban jamma, so na tarawa, kuna son ku ta tara dukiya ba ta isa ku kuma ba ku wadata. Wanda ya fi kowa dukiya a duniya gashi nan ya fi kowa kuma tashi faɗin neman dukiyar. Bacci ma bai yi isasshe, wani lokacin sai an haɗa da 'yan allurai sannan ya samu ya yi bacci. To kuna nan kuna haka, Allah ya ce
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
To kun ga Allah maɗaukin sarki yana nuna mana kana nan kana ta ƙoƙarin tara dukiyar, baka yi hankali ba ma kana cikin na ƙarshe ko? In ma baka cikin na ƙarshe, mutuwa za ta ɗauke ka. Kwatsam Allah zai tayar da kai, ka tashi yinin nan wanda ake niƙe ƙasa dakkan dakka, dukkanin niƙewa, wato yinin ƙiyama, ka haɗu da Allah ba tare da ka shirya ba. Amma ita sadaka ko yaushe arziki ce na duniya da lahira. Hasali ma muna da wani hadisi wanda Annabi ke nuna muna sadaka, ka ɗibi abinci ka ba talaka ya ci, formula ce ta shiga aljanna, kuma shiga aljanna ta sagada. Ka shiga aljanna sagada. In kana son ka samu aljanna sagada, riƙa ciyar da mutane. Hadisi ne daga Abdullahi bin Salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne da yake a littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2485, da littafin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 334. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, afshi salama, ku yaɗa sallama tsakaninku, duk inda kuka haɗu da juna ku yi taima juna sallama. Wa at'imu ta'ama, sa'annan ku ciyar da abinci. Wa sallu bil laili, sa'annan ku yi sallah a cikin dare, wa nasu niyamun, alhalin mutane suna bacci. Yace tadkhulul jannata bi salamin, sai ku shiga aljanna da aminci. Cikin aminci Allah ya baku aljanna yanayin kiyama ba tare da wata wahala ba, sagada kaga an buɗe ma ƙofar aljanna an ce ka shiga. A wani hadisin ma wanda Imamu Ibn Khuzaima ya zo da shi a littafin shi na Sahih, juz'i na 2, shafi na 262, haka ma kwatankwace shi ya zo a Al-Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani a juz'i na 3, shafi na 301, da littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi a juz'in farko, shafi na 153. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna fil jannati ghurufan, lallai a cikin aljanna akwai benaye, manya-manyan gidajen sama, skyscrapers suna nan cikin aljanna. Yura zahiruha min batiniha, gina ce aka yi, amma saboda kyawun ginar da waje ana hango ciki. Wa batinuha min zahiriha, da ciki ana hango waje, sannan da waje ana hango ciki. Yura zahiruha, ana ganin bayan wannan ginar, min batiniha, daga cikinta. Wa batinuha, haka ma ana hango cikinta, min zahiriha, daga wajenta. A addallahu ta'ala, Allah ya yi tattalin wannan gidajen ne cikin aljanna, liman at'ama ta'ama, ga wanda ya ciyar da abinci, wa afsha salama, sa'annan ya yada sallama, wa salla bil laili wan nasu niyam, yayi sallah cikin dare alhalin kasancewar mutane suna bacci.
Allahu Akbar.
Mu duba mu gani, uwa musulmi, kun ga wannan ba ƙaramar garaɓasa bace, wannan ba ƙaramar garaɓasa bace gare mu. Mu ciyar, kada mu zama maruwata. Su masu ciyarwa ko yaushe hadisai da ayoyin Alƙur'ani yabonsu suke yi, amma masu rowa ko yaushe Alƙur'ani aibanta su yake yi, yana nuna ba su aikata aikin da ya kamata a ce su aikata ba. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa amma man bakhila wastagana.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa amma man bakhila, amma wanda yayi ruwa, ana cewa ya ciyar da talakawa yana ƙwange hannun shi, ya koma ɗan dambe.
Wasta gana, sa'an nan ya wadatu da kanshi, yana ganin ya ishi kanshi, shine wane mai matsayi wane, yana jin yanzu ya fi sauran mutane, yana ganin mutane kaman ƙwari takawa yake yana wucewa ko? Shi yana ganin ya tumbatsa ya isa, ya wadatu da abin da ke ga hannun shi, yana ganin yanzu shi kenan shi ya kai. Wa kazzaba bil husna, sannan ya ƙaryata da kalmar shahada. Yawa yawan waɗannan ayoyin suna saukowa ne ga kafirai, amma kuma in musulmi ya aikata aiki na kafirci, to fa zai yi musharaka da kafirai cikin azaba ko? Sai dai bambancin musulmi da kafirai shine musulmi bai dawwama cikin wuta, kafiri kuma zai dawwama. To sai dai abin da kullum muke faɗi, ko sakan ɗaya kai cikin wuta bala'i ne ba ƙarami ba. Ba mu fata ko sakan ɗaya mu yi cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauko wanda ya fi kowa ni'imtuwa da duniya, wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, sai a riƙa shi a ɗan tsoma shi cikin wuta gobe kiyama a fitar da shi. Sai a ce ka taɓa jin daɗi? Sai ce ya rantse da Allah ma kalman daɗi yau ya fara jinta. Shi bai ko taɓa sanin abin da ake kira daɗi ba. Don haka ko yaushe duk abin da ka zamo, duk abin da ka samu, ka riƙa tunawa da talaka. Nikan tuna da tarihin abin da mu gare mu ya faru. Wata ran muna zaune gida sai muka ji kuwa, ƙofar gida ta cika da kuwa. Ana ta kuwa, mutanen unguwa da na nesa da abokai da sai muka fito, me ake, me ke faruwa? Kawai sai aka caɓe mu, ai mahaifinku ai mai minista, ai mahaifinku ai mai minista. Lokaci yana raye sai ya fito ya ce mutane su saurara, ya ce da Allah dare ya yi a bari sai da safe. Ya shiga ce shi kan wallahi ba zai amshi wannan mukamin ba. Ya ce yanzu cikin daren nan zai buga waya, haƙƙin da a bisa kanshi wanda Allah ya ɗora mai da alhaƙi, ya ce ya ishe shi. Ya ce ba zai iya tashi talakawan da ke amfanin shi da nan gabas, yamma, kudu da arewa ya musu nisa su daina samun amfanin da suke samu ga hannun shi ba. Don haka ya zaɓi ya ciyar da talakawa bisa ga mukamin minista. Gari ya waye sai gashi zuwa ajima an sake sanarwa an ce an cire shi. Ya tara mu ya ce ya gode ma Allah da bai ɗora mishi wannan bala'in ba, kuma Allah ya kawo sauƙin abin ba tare da an samu wata matsala ba. Ya ce ya fi son ya zauna ya yi ta ashe lokacin da ƙarshen rayuwar shi ɗan abin da bai wuce shekara 1 zuwa 1.5 ba ne, ƙarshen rayuwar shi ne ake lokacin da haka ta faru. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya yi ruwa sannan wastagana kuma ya wadatu ga kanshi kuma ya ƙaryata bil husna, ya ce to fasanu yassiruhu lil usra, to da sannu za mu sauƙaƙe mai zuwa ga mafi wahala. Allah zai buɗe mishi hanyoyin saɓon Allah, ya ta ganin su da sauƙi, ya ta ganin su da sauƙi, ya ta afkawa har sai gobe kiyama Allah ya cafke shi ranar da bai iya kucewa, babu inda zai ji. Allah ya ce ya sake su, ya ce a sake su ma, ya ce ya ina mutane da aljanu waɗanda suka saba su je, ya akwai inda za su fakewa cikin sama ko cikin ƙasa ko wani guri, su je su fake su ɓoye ma Allah. In ko babu inda suke ɓoyewa to shi kenan. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu san falalar ciyarwa. Hukumomi, ku yi ta ƙara ƙoƙari, ku yi ta ciyarwa talakawan nan, amanar Allah ce ƙarƙashinku. Sa'annan masu kuɗi, ku yi ta ɗebowa kuna bayarwa fi sabilillahi. Rowa bala'i ce gare ku, ciyarwa alkhairi ce gare ku. Talakawa kuma ba wai Allah bai son ku ba ne, Allah yana son ku ya bar ku a haka. Don haka ku yi ta haƙuri, ku tashi ku yi ta addu'a, musamman ma ga mu da watan Ramadana ko?
Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da na faɗa tun fara wannan karatun na ciyarwa har zuwa yau da na ƙare shi, ina roƙon Allah abin da na faɗa daidai ka ba mu ladashi, kuma ka ba mu ikon yin aiki da shi. Abin da na faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ka gafarta mini. Waɗanda suke ta faɗa da wannan karatun kuma Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Allah kada ka sa wannan karatu ya kasance fitina ga kowa. Allah ka sa ya zama alkhairi ga kowa. Allah ka taimake mu. Akwai masu addu'o'i waɗanda suke neman addu'o'i, waɗanda sun zo muna da waɗanda ma ba su samu isuwa gare mu ba. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu.